Za ku iya tunani duk da irin ƙoƙarin da na yi, amma har ila yau ban ci lissafin nan ba. Kayafa.
Wannan ya wuce gona da iri.
Na tabbata Giba ta ci, kamar kullum.
A'a, ban ci ba.
Ƙarya ce.
Ko da yake a hakikanin gaskiya ban faɗi ba, lecturer ɗaya ya kada ni.
Kamar yaya? Me kike nufi?
Ya kasa da ni saboda ban amince da yin damben kuturwa da ni a kan gado ba.
Damben kuturwa?
Eh, gaskiya.
Me?
Kai kai kai, da gaske?
Me? Akan me kuka magana?
A ɗakin nasi.
Oho, calculus.
Wai!
A'a, cin hanci ne.
Da gaske kike?
Me kukan tunanin cin hanci da rashawa yake?
Mutane masu ƙarfi su cika aljihinsu da dukiyar al'umma?
Na ji ka. Amma dai ana ganin kamar ƙaramin abu ne, yakan shafi dukan al'amura na rayuwa al'umma ta yau da gobe.
Ashe?
Eh, wasu ma'aikatan sukan cin hancin domin bawa ɗaliban da ba su cancanta ba gurbin karatu a makaranta da kuma damar cin jarabawa.
Kai?
Abin ya yi yawa.
Karɓar toshiya da ma'aikatan suke ba karamar illa take da shi ba a tsarin tafiya da aiki a cikin al'umma.
Ya aka yi kika san duk waɗannan?
A nan na karanta. Ofishin Ƙididdiga na Najeriya, tare da tallafi daga Ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya kan Magunguna da Laifuka, taimakon Birtaniya da EU sun gudanar da manyan binciken cin hanci da rashawa a Najeriya a cikin 2016 da 2019.
Amma mutane nawa suka yi hulɗa da jami'an gwamnati?
A cikin shekara 2019, kusan kashi biyu cikin uku sun yi, akalla sau ɗaya ne.
Kai, suna da yawa.
Gaskiya wannan ba ƙaramin karuwa ya yi ba in an kwatanta da shekara 2016 wanda kusan rabi ne kawai suka yi.
Wannan alama ce mai kyau, ko ba haka ba? Ina nufin yana nuna cewa 'yan Najeriya suna damar yin amfani da muhimman ayyukan jama'a.
Eh, haka ne, amma ana samun ɗaya daga cikin mutum uku da suke ba da cin hanci ko a nema da su bayar daga ma'aikatan. Amma labari mai daɗi shine wannan ya dan ragu tun shekara ta 2016. Ko da yake yawan abin da aka biya na cin hanci da masu biyan suka biya bai canza ba a kusan shekaru 6. Wannan yana nufin 'yan Najeriya sun biya jimillar kuɗin cin hanci har miliyan 117 a shekara 2019. Hakan ya fi rashawa sama da ɗaya da kowane baligi ɗan Najeriya ya biya.
Kai!
Kusan kaso 9 daga cikin 10 na cin hanci duk an bayar ne da kuɗi.
To, kamar nawa muka magana a kai?
A wannan bayani an ce kusan kuɗin cin hanci da aka biya ya kai kimanin naira miliyan 5,754, wanda hakan na nuna cewa kimanin naira biliyan 675 aka bayar da cin hanci a shekara 2019. Wannan kusan ya yi daidai da haɗe-haɗe kasafin kuɗin tarayya na 2019 na kiwon lafiya da ilimi.
Wane jami'an gwamnati ne suka fi ba da cin hanci?
Fannin hukumar 'yan sanda da masu karɓar haraji da malaman makaranta da ma'aikatan lafiya da hukumomin kare haɗura da hukumomin kula da ababen hawa.
Tsaya, tsaya, tsaya. Jama'an gwamnati wanda suka fi karɓan cin hanci su ne aka ba su manya-manyan ayyuka? Wai, wai, akwai damuwa.
Eh, haka ne.
To, kuma su masu bayar da cin hanci ga ma'aikatan fa?
Mazajen Najeriya sun fi matan Najeriya bayar da cin hanci ga jami'an gwamnati, musamman maza da ke zaune a birane.
To, me zai faru da mutanen ƙauye?
Ai maza a birni sun ninka mata da ke ƙoƙari bayar da toshiya ga ma'aikatan hukuma.
Maza masu kowane irin shekaru?
Matasa 'yan shekaru kimanin 25 zuwa 34 su suka fi neman a ba su taushiya da bayar da taushiya ga ma'aikatan gwamnati.
Masu kuɗi da talakawa?
Masu hannu su ne sun ninka marasa abin hannu bayar da taushiya ga ma'aikatan gwamnati.
Lallai kam, to me yasa daidai mutane suka biya cin hanci?
Mallaka ko samun damar abubuwan rayuwa na hukuma, ko kin biyan tara, ko mallakar lasisi, ko samun kula da lafiya cikin hanzari, har ma da samun damar cin jarabawa. Kuma wasu ma'aikatan sai da suka ba da cin hanci wajen neman samun aiki, har ma kusan rabin ma'aikatan da suka samu aiki sai da suka ba da taushiya ko kuma aka yi hannu ya sana gida kafin suka samu aiki.
Abin haka yake?
Ba mamaki dole su yi kanne-kanne cikin mu'amala da cin hanci a wurin aikinsu.
In an kwatanta, kusan mutum ɗaya cikin biyar ne kawai suke iya ƙin bayar da cin hanci in an neme su bayar. Sa'annan mutum ɗaya ne cikin 25 kan iya kai kuka kan an nema masu ba da taushiya.
A'a, to me yasa haka?
Abin da ya haifar da matsala yana da alaƙa da sauraron hanyoyi da matakan da ake da kuma rashin lissafin hanyoyi da ake ƙorafi ga hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma rashin ɗaukar mataki daga hukuma.
To, to waɗanda suka kai karan fa?
Akwai rashin kwatantawa kan bibiyar batun, ko kuma ba su san yadda za su bayar da magana ba, ko ma su samu matsala kan karar da suka kai, shi ne abun da ke faruwa.
Don da zaman ɗan ƙasan gari.
To ya za a iya gyara damuwan cin hanci a cikin hukumomin gwamnati?
Akwai buƙatar 'yan Najeriya su san hanyoyi da matakan hukumomin yaƙi da cin hanci kan yadda za su yi in sun haɗu da hukuma da ke bayar da toshiya.
Dakata, dakata, tsaya, ina ce ya kamata mu sa ido a kan hukumomin gwamnati masu cin hanci da yawa.
Haka ne, tunda bincike ya nuna kusan masu ƙin bayar da taushiya nan galibinsu masu ilimi ne, masu ƙaranci ko marasa ilimi su ne suke ba da cin hanci. Zai fi kyau a ƙara ƙwazo na ɓangaren ilimi musamman ga shirye-shiryen da kan inganta tarbiyya.
A tsakanin matasa?
Binciken ya nuna masu yawan matasa na jama'a bayar da cin hanci. Eh, haka ne, ya kamata shirye-shiryen ya fi ƙarfi ga matasa.
Ya za a iya kawo binciken cin hanci ya yi sauƙi ba da tare da wani matsala ba?
Amma wannan na buƙatar bin matakai da tsare-tsare masu kyau kan yadda za a lura da ƙorafe-ƙorafe na cin hanci da rashawa.
Ya za a hukunta jami'an masu kawo cikas wajen hana 'yan ƙasa masu kai kukan masu karɓar cin hanci?
Akwai buƙatar sanar don 'yan ƙasa sakamakon ƙarar da suka kai kan masu cin hanci da rashawa. Don haka zai ƙarfafa masu son kai kuka nan gaba.
Eh, to, idan mun fara amfani da yanar gizo da kuma manya-manyan wayoyi zai rage cin hanci a cikin 'yan ƙasa da kuma hukumomin gwamnati.
Kuma sanya su inganta.
Gaskiya.
Ina da tambaya, to me binciken ya ce takamaimai akan mata?
Mata 'yan Najeriya ba su kai maza bayar da cin hanci ba ga ma'aikatan gwamnati. Sannan mata ma'aikata su suka fi maza ma'aikata ƙarancin karɓar cin hanci. Domin haka akwai buƙatar ci gaba da bincike kan yadda za a inganta hanyoyin rage cin hanci.
Don Allah, ta yaya zan iya samun wannan kofin rahoton?
Za ki iya samun sa ta shafin yanar gizo mai adireshi kamar haka: www.unodc.org/nigeria.
To, tambaya ta ƙarshe.
Ina jin ka.
Da kina da wayo haka, me yasa ba ki nuna sakamakon nan ga malami kafin ki yi jarabawa?